Matsaloli da yawa ne za su fito. Ta ci sadakinta ko bata ci sadaki ba? Da Allah an fahimta. To shikenan, yanzu sa auren ya riga ya mutu, sai ta haihu. Haihuwa shine istibra'i. Yanzu baya halatta wannan mijin nata na shari'a ya ƙara saduwa da ita da zarar bayyanar wannan cikin, ya haramta a gare shi, ta haramta gare shi. To in an raba auren ya mutu, to yanzu sai ta haife cikin, tana haife cikin to ta yi istibra'i. Shin wancan da suke ɓannan yana da dama ya zo ya aure ta? Ko ko yanzu wannan mijin nata na biyu shi yake da iko akan ya zo ya aure ta? Sannan yanzu wannan ɗan za a riskar da shi ga wancan mijin ko wancan mutumin da suka yi ɓanna da shi? Dole an fahimta? Wasu matsaloli ne da yawa da fiqhu zai warware su. Mu dai a mazhabar mu ta Imam Malik, ɓanna da mace baya haramta aurenta. Da mutum zai ɓanna da uwa, to yanzu bai haramta gare shi ya auri ‘yarta ba. Da zai yi ɓanna da ‘yar, bai haramta yanzu ya auri uwarta ba in ɓanna yi. Amma idan ya auri ‘ya, uwar ta haramta gare shi har abada. Idan ya auri uwa, ‘ya'yanta da jikokinta sun haramta gare shi har abada, in dai nata ne. Kaga bambancin aure da abin da bai ba aure ba. Da Allah an fahimta? To wancan matsalar ta sadakin ya za a yi da ita? Sai malamai su dinga fito da irin wayannan, mutane su riƙa sanin wayannan ilmoma, saboda abu ne da yake iya wakana. Sannan shi wannan ɗan mu yanzu a iya riskarwa da wancan mutumin wanda suka yi baɗala, a ce ya mata yanka, ya ba ta ragon suna, ya yi masa suna, ko ya riƙe ya kula da yaron a musulunci? Mu a mazhabar mu ta Imam Maliku bai halatta ba, ba a ma san shi a matsayin ɗanta ba, ɗansa ba, amma ita ɗanta ne, kuma zai gaji wannan uwar tasa wadda ta haife shi, kuma da za ta haifi wasu za su zamanto lu'ummansa ne, akwai gado. Idan kuma ɗan biyu ne aka yi wannan baɗalar aka haifa, to waɗannan ɗan biyun shaƙiƙai ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, a matsayin shaƙiƙan juna suke, amma ba za su gaji wancan da ya yi baɗala da uwarsu aka haife su ba ta fuskar aure ba, ba gado. Sannan dangin wannan mutumin ba su da alaƙa da waɗannan yaran. In ka je ƙauyuka yanzu da yawa yana faruwa, sai mutum ya ɓanna da yarinya, sai ya ce ya mata ragon suna kuma ya ci gaba da ɗaukar ɗawainiyarta, ɗan yana nan nasu ne. Ko bayan aure a ce ma ya zo ya auri wannan matar, sannan su gaba wai ɗan ya gaje shi kuma a sa shi a cikin zirin 'ya'yansa. Wannan kuskure ne mu a.